وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وسلم، وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu daraja na wannan anguwa mai albarka, wato a Prince and Princess School, wanda ke cikin yankin birnin tarayya na Abuja, a wanda kuma Allah madaukakin sarki ya kaddari ake da babbar center wannan ta Islama, wanda kuma ‘yan uwa musulmi suke zuwa su ibada a cikin da al'amura. Muna sallama, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan nan, abin da muka taru domin su shine tafsirin littafin Allah, wato shine karanta littafin Allah da yin bayanin ma'anoninsa domin a fahimci abin da ya kunsa. Mun taru ne domin karanta littafin Allah kuma don mu fahimci ma'anonin littafin, mu san me ya kunsa kuma mu yi aiki da shi. Wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tsokaci akan haka a wurare da yawa a cikin hadisansa, wanda musamman ma muka yi sa'a abin ya faɗo cikin Ramadan. Dama a lokacin irin wannan Ramadan akan yi wato gudanar da tafsiri na littafin Allah kusan a ko'ina, a kowane masallaci ko manya-manyan jami'an masallaci ya kan gudanar da tafsiri, ba don komai ba sai don a dinga rayar da zukata da ma'anonin abin da littafin Allah ya kusa. To saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna da cewa ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. A cikin Qur'ani Allah ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, ko ya ce da tunawa ko ambaton Allah zukata suke samun natsuwa. Abin da ake nufi, zukatan 'yan adam ba za su samu rufin asiri da kuma cimma manufofin yin su ba har sai sun saurari abin da ya zo a littafin Allah, da shi ne daftarin rayuwarsu. Yadda ka sani, idan aka yi na'ura aka yi masa abin da ake kira manual, wanda shi ne za a yi amfani a sarrafa na'urar. Haka zuciyar ɗan adam ita ma manual ɗinta shi ne Alƙur'ani, littafin Allah. Shi isa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma ijtama'a qawmun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa haffatuhum malaika wa zakarahum Allahu fi man inda. Mutane ba za su taru ba a ɗaki daga ɗakunan Allah. Idan mutane suka taru a ɗaki, wato daga ɗakunan Allah shine masallaci, suna karanta littafin Allah Alƙur'ani, wa yatadarasunahu bainahum, suna tafsirinsa, aw ma ila zalik, ko wani ilmantarwa a kansa, face sai an sauka musu da natsuwa. Abin da ake nufi da natsuwa kuma shi ne kwanciyar hankali. Wa ghashiyatuhum rahma, kuma rahama za ta lulluɓe su a wannan waje. Allah ya sauka musu da rahamarsa. Rahama shi ne wato rufin asirin Allah da yake sauka wa ‘yan adam. Ƙarƙashin sa suke samun biyan dukkan bukatun su, ƙarƙashin rahamarsa. Wa zakara Allah fi man inda wa haffatuhum mala'ika, kuma mala'iku za su zo su kewaye wannan wuri, suna wato gaya wa Allah madaukakin sarki cewa lalle ga bayan sun taru ba da komai ba sai domin su saurari abin da ka sauka musu. Sai Ubangiji ce to kun ga bayan nan da wanda suka taru ba da komai ba sai dan abin da ka sauka musu, ina sanar da ku cewa na gafarta musu.
Shine wa zakara Allah fi man inda, Allah zai ambace su a fadar shi, a al'arshi, zai gaya wa mala'iku cewa ya yi. To a ƙarshen hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man abatta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu." Duk wanda aikin shi zai cutar da shi, to dangantakarsa ba za ta sa ya yi dace ba. Idan mutum bai aikin alheri ba, to ko da shi yana da wasu ɗan uwa da suka yi alheri, to alherin su ba zai sa ya tafi aljanna ba shi bai ba. Kenan ana nufin kowa ma sai ya yi alheri. Kowane ɗan adam sai ya yi alheri sannan zai samu tsira. To kuma babu alherin da ya kai ka saurari littafin Allah ka aiki da shi, shine alherin da ya fi kowane. Sauraron littafin Allah da ya aiki da shi, shine abin da ya fi komai. To shi sa ya zamanto aka duba a duk lokacin irin wannan ake yin tafsiri da littafin, wato ƙoƙarin fahimtar ma'anoninsa. Wanda wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wato martaba ta ɗaya saboda hadisi ne muttafaqun alaihi. Imam Bukhari da Muslim sun yi wato sun yi ittifaqi a kan ingancin wannan hadisi, cewa lallai hakika hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. This hadith is telling us that whenever we gather in one of Allah's houses, that is in a mosque, rehearsing the book of Allah, studying it among ourselves, that Allah subhanahu wa ta'ala promised to send down His tranquility on us. Allah will cover us with His tranquility. Every time, every one of us will have peace of mind. For worship in our mind that He will cover us with His mercy. And that Huwafatul Malaika, His angels, the angels of Allah subhanahu wa ta'ala will surround the place, asking Allah to forgive those servants that were in the mosque at that moment. And also informing Allah what about the mosque, that they are here for the purpose of studying His book. So Allah will say, "I promise them paradise, and I'm also informing you that I forgive them." So this is one of the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam telling us that whenever we find ourselves in the state of studying of this glorious book, the greatest of all the deeds which has been endowed to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, the greatest of all the miracles, the glorious Quran, which no prophet before him has ever been endowed with such a miracle, the glorious Quran, because it covers everything that life requires. Allah says, "Ma farratna fil kitabi min shay." Nothing is left out of the book. Everything is inside the Quran. Komai yana ciki, ba abin da bai ciki, sai dai idan ilimi bai kai a gane ba, amma komai yana cikin sa. Saboda haka wannan hadisi da muka karanta kai ya ishe mu dalilin da yasa muke taruwa domin mu wato aikin tafsiri, musamman kuma irin wannan wata na Ramadan mai albarka da alfarma, wanda akwai ɗan albarkoki na wannan wata a ciki, wanda yake ƙarawa abin wato kima ta yadda duk ɗan adam zai ji daɗi fiye da kowane lokaci a wannan lokaci. To bayan nan, Allah rama, Qur'ani ai Allah ma ya ce kuntum khayra ummatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون ومنهم وأكثرهم الفاسقون.
Allah madaukakin sarki a cikin wannan aya yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ku ne mafi alherin al'umma wanda aka fitar da ku don amfanin mutane. Annabawa sun zo daban-daban. Qur'ani ya zo da annabi 25, wanda a cikinsu akwai ulul azmi biyar, wanda suka fi daraja, su ne annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulul azmi min ar-rusul.
Ne suka fi daraja a cikin annabawa, wanda Allah ya faɗe su a wurare daban-daban. Ya faɗe su: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين. A wata sura kuma ya ce: ولقد أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن إبراهيم وموسى وعيسى وأخذنا منهم ميثاقا. Kaga ya jero su biyar a gurare a cikin Qur'ani cewa su ne suka fi daraja cikin annabawa. Waɗannan annabawa da suka fi daraja, wanda ya fi kowanne a cikin su shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ya fi duka sauran. Annabi rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya fi. To sai aka ce al'ummar sa kuma ita ta fi sauran al'umma. The glorious Quran mentioned the name of 25 messengers, but that the most chosen of those 25 are five in number. أولو العزم من الرسل. They are Noah, Abraham, Moses, Isa, that is Jesus, and Muhammad sallallahu alaihi wasallam. But the most chosen of all these five is Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Because Allah told us that وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. That the honor of Allah endowed or have given you is greater than that of others. That is it. So, still, the Ummah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam are the most chosen of all the Ummahs or all the nations. Because Allah told us in this verse that you are the most chosen of all the nations. كنتم خير أمة أخرجت للناس. Ku ne kuka fi kowa alkhairi, in ji Allah. Ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kun fi kowa daraja a cikin al'ummomi. Dalilin kuwa shine an fitar da ku don amfanin mutane. Sai ce ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da abin da Allah ke so, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani daga mummunan abin da bai so, kuna sawa a yi abin da Allah ya so, kuna hana mutane aikata mummunan aiki wanda Allah bai so. Ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi yasa kuka fi sauran, ji Allah. Yace kuma wa tu'minuna billahi, kun yi imani da gaskiya da Allah, imanin ku gaskiya. Sai ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan. Da Yahudu da Nasara za su imani irin naku, irin da musulunci, to da ya fi alheri gare su. Minhumul mu'minuna, daga cikin su akwai mu'minai, wa aktharuhum fasiqun, amma mafiya yawan su fasikai ne, mafi yawancin su fasikai ne. Saboda me? Saboda su ɗin nan ba su da wato sanin ya kamata. To a bisa wannan sai zamanto mu mun samu yabo don Allah ya ce mun karɓi alkhairi, kuma sannan sai ya ce mun yi imani da shi da gaskiya, kuma sannan sai ya ce waɗancan su Yahudu da Nasara da za su yi imani irin namu na musulmai, da ya zama alheri. You are better among all nations because you are out for the benefit of others. You use to do good. You are always acting upon what is required by Allah subhanahu wa ta'ala. You are always doing good to others. And also restrain people from doing bad. And that your faith in Allah is a true faith. وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ. This confirmation is from Allah Himself. Allah said, وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ. You have true faith in Allah. وَلَوْ آمَنَ أَهْلُ الْكِتَابِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُم. Had the people of the book, the Jews and the Christians, would have similar faith like that of yours, it would have been better for them. Because that is the only way of success.
But most of them are transgressors. They live to the same limit assigned by Allah subhanahu wa ta'ala. Mafiya yawancin su ba sa bin ƙa'idodin da Allah ya shimfiɗa, saboda haka sai suka samu matsala. So a dunkule, kun ji a Qur'ani ma an yabi wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an yabe ta domin me? An ce ita ce al'umma da kowace al'umma daraja. Sannan bayan wannan kuma an yabe ta cewa ita tana amfani da al'umma waɗansu, tana amfani, tana yin amfani da waɗansu. Bayan wannan kuma an ce ta yi imanin gaskiya, ita al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai aka ce kuma mafi da a ce Yahudun duniya da Nasarar duniya sun yi imani irin na al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ya fi zama masa alkhairi, domin ita ce kaɗai take kan daidai. Sai aka ce a cikin akwai mu'minai irin waɗanda idan suka ji gaskiya suna karɓa. Kun san za ka ga akwai wanda ba musulmi da aka mishi bayanin musulunci sai ya dawo kuma sai ya musulunta, ko kuma waɗanda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana sai suka saurare shi, sai suka yi imani da shi, irin sa Abdullahi bin Salam wanda ya musulunta bayan ya yi tambayoyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk waɗannan in muka duba su za mu ga cewa ayoyi ne da suke nuna cewa wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta samu lambar yabo ba da komai ba sai dan tana amfani da littafin Allah, tana aiki da abin da ya zo a cikinsa, shi ne Alƙur'ani, kuma tana yayata shi, kuma tana faɗakar da shi. Shi ne ma'anar ya ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Al-ma'ruf shi ne isar da saƙon littafin Allah don a yi aiki da shi. Munkar kan kuma shi ne mummunan aiki da mutane suke zuwa su ma'ana sai kun isar musu da saƙon littafin, su kuma sai su bar abin da suke mara kyau, ko kuma sai su aikata shi a madadin mara kyau. If you give them what is good, on receiving that good, they will reject what is bad. They will accept the good and or act upon it. That is why we are called the chosen of all the nations, the chosen ummah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta samu lambar yabo, kuma Allah madaukakin sarki ya zaɓe mu da ya ba mu wannan littafi mai girma. To Allah madaukakin sarki ya wajabta mana azumin watan Ramadan a cikin Qur'ani inda yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kutiba alaykumus siyam, an wajabta muku yin azumi. Ya kace an wajabta, ana nufin dole mutum ya yi, ba zaɓi, dole. Kuma abin da ake nufi, mutum wani zai ɗauke ma wani, shi zai yi da kansa. Kutiba alaikum siyam, kuma azumi da ake nufi shi ne kamewa daga cin abu ko shan abu ko biyan wata buƙata ta sha'awa tun daga lokacin da aka wajabta abin, wato lokacin wato alfijir har zuwa faɗuwar rana, kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suka gabace. Al'ummomin da suka wuce a baya su ma an wajabta musu azumi. Akwai wanda ya ce ma abin da ya sa shi bai so ya musulunta shi ne saboda azumi. Sai to ai a barin ma ya zuwa bari cewa ai azumi shi azumin nan duk annabawa ma sun zo da shi, wato kowane annabi ya zo da azumi, sai dai Ramadan a zo da shi yadda aka zo da Ramadan shi ne tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato tsarin da manzon Allah ya zo da shi ya fi tsarin kowanne, amma su ma sun yi irin nasu. Saboda haka azumin nan Allah ya ce kutiba alaikum siyam Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum